Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘'yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. Tashar da take ƙoƙarin kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku, ko mu ce muna so za mu ɗan tattauna a kan wani maganganu da suka ci karo da juna na wasu daga cikin malaman Izala guda biyu. Wato na farko shi ne Sheikh Kabiru Gombe, na biyu kuma shi ne Sheikh Abdullahi, waye sunansa ma? Sheikh waye sunansa dai ya kwanta mana, amma duk za mu sa muku bidiyon in Allah ya yarda. Za mu sa muku bidiyon wasu maganganu da suka yi wanda ya ci karo da suna, za ku ga yadda maganganun ya ci karo da juna wanda za ku gani insha Allahu duk za ku gansu a bidiyo. Muna so mu tabbatar shin da shi Malam Kabiru Gombe da shi wannan malamin, waye yake da gaskiya, waye ba shi da gaskiya, waye za a iya fahimtar cewa maganarsa kusan za a iya cewa ƙarya ce dai, ko kuma dai babu ba, kada mu ce ƙarya kai tsaye mu kausasa lafazi, waye baya kan gaskiya za mu ce insha Allahu. Dalilin wannan magana shine shi Malam Kabiru Gombe ya fito ya ce shi ya ce fadar bege wannan wanda yake begen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdul Sheikh, wato Sayyidi Abdul Aziz Baba Fadar Bege, shi ka walle ya rantse da Allah ko sunansa ma bai sani ba. Za ku ji inda insha Allah za ku ji, za mu sa muku inda Malam Kabiru Gombe ya ce shi ko sunan ma fadar bege ma gaba ɗaya bai sani ba. Inda ya ce banda wani abu da ya faru aka zo masa saboda wasu aka zo masa da shi. Banda an zo an masa da magana a daidai wannan lokacin dab da kafin rasuwarsa, dab da rasuwarsa kenan ko kafin bayan rasuwarsa kenan, ko sunansa bai sani ba. Inda ya ce yake ƙara da cewa mutane an ce bayan ya an zo ana mutane an zo bayan ya rasu an je binne shi, wai aka ce kabarinsa ya dinga ƙanshi, ya dinga yana, aka ce wai kabarinsa yana ƙanshi, yana ƙanshi, saboda tsabar ƙanshin kabarinsa mutane har birgima suka dinga yi, ko suna sumewa ce ko menene, za ku ji dai har haukacewa kai, mutane har haukacewa suka dinga yi. Za mu sa muku za ku ji. Ya rantse da Allah bai san shi ba. In ban da wannan lokacin bai san shi ba. Saboda haka mutane wai bayan rasuwarsa saboda ƙanshi da kabarinsa ya dinga yi, mutane wai har haukacewa suka dinga yi. Wato yana nufin cewa dai saboda tsabagen ƙarya da abubuwa dai da ake dangantawa fadar bege da wani ƙarya, yana nuna ƙarya ne kabarinsa bai yi ƙanshi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu za mu sa muku, za ku ci shi wannan ɗaya malamin izalan da na ce na manta sunansa, za ku ji abin da yake faɗe. Ya faɗa ya ce shi Malam Kabiru Gombe da suka haɗu sun haɗu da ayin da fadar bege a Kano, wanda suka tattauna suka yi magana baki da baki tsakanin Malam Kabiru Gombe da shi fadar bege, wanda shi Malam Kabiru Gombe yake gaya wa fadar bege cewa ya shaidi fadar bege, tabbas fadar bege masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Baki da baki haka Kabiru Gombe ya gaya wa fadar bege. In ji wannan malamin, duk za ku ji za mu sa muku, yake ce masa na kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Sai dai matsala ɗaya kana da kake haɗa yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗinka da kake da kiɗa. Shi ne matsalar. Kiɗan nan da kake sawa kake haɗawa da yabon Annabi shi ne matsalar. Za ku ji har malamin ya ce fadar bege sai ya ba wa Malam Kabiru Gombe amsa da cewa Ai in dai yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kiɗa ba gaskiya ba ne ba, in Allah ya yarda daga yau zai daina yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in dai ba gaskiya da kiɗa, in dai ba gaskiya ne ba, ya daina. Yake gaya wa Malam Kabiru Gombe, wanda shi wannan malami ya ce daga wannan lokacin bai fi kwana 5 ba ma, bai fi kwana 5 ba Fadar Bege ya koma ga Allah ya rasu. To a nan abin da muke so a gane, abin da muke so mu fahimta, ga Malam Kabiru ya Gombe ya fito ya ce shi gaba ɗaya ma bai ma san Fadar Bege ba gaba ɗaya. Bai san ma Fadar Bege ba. Shi kuma ga wannan malamin ya fito ya faɗa ya ce sun haɗu da Fadar Bege, shi Malam Kabiru Gombe an yi wannan tattaunawar. Wanda kuma shi wannan malamin yana da kusanci da Malam Kabiru Gombe, malamin Izala ne. Idan Malam Kabiru Gombe bai faɗi haka ba, ka ga yi wa Malam ya faɗi maganar da bata dace ba kenan, ya jingina wa Malam Kabiru Gombe ƙarya kenan akan haka. Insha Allahu yanzu dai za mu sa muku za ku ji. Idan muna so mu tabbatar shin tsakanin shi wannan malamin da Malam Kabiru Gombe wa za a ce waye yayi, waye bai da gaskiya. Amma ina so mutane su fahimci wani abu. Malam Kabiru Gombe ya bayaninsa ya ƙara da cewa shi Fadar Bege da aka binne shi kabarinsa saboda ƙanshin da yake mutane har haukacewa wai aka zo aka ce ana yi. Shin dan Allah jama'a muna so bayan wannan muna so mu ji daga bakin ku, dan Allah akwai a jana'izar da aka yi na Fadar Bege da ake ji aka binne shi, dan Allah akwai wanda ya ga mutum ɗaya a cikin mutanen da Malam Kabiru Gombe yake cewa wai sun haukace? Sannan kuma tsakanin maganganun nan nasu guda biyu, shin waye mai gaskiya, waye ya yi ƙarya a cikinsu? Amma dai bara mu sa muku su ku ji yanzu insha Allah a ji maganganun. Daga nan sai mu ƙara biyowa ta hadda taliki insha Allahu. Kafin mu haɗa ku da su ku ji, da Allah idan ka san sa kai sabon zuwa, farkon zuwanka kenan wannan tasha tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yace da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma da Allah a yi mana shi a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa sassa daban-daban don mu ji da Allah me mutane, ra'ayin mutane akan wannan maganganun. Da Allah muna so mutane da yawa a yi mana rubutu, a mu ji ra'ayinku, a rubuta ta comment mu ji ra'ayin mutane. A yi sauraro da kallo lafiya.
Fadan Bege a Kano ko? Hatta Sheikh Muhammad Kabir Gombe sanda ya zama da shi. Wallahi saboda yanda ya ga yana begen Annabi. Ka san zaka yanke mutum hukunci da abin da ka gani na zahiri ne, na baɗinin sai ka baro Allah. Muhammad Kabir ya ce lalle na kana son Annabi sosai, amma cikin matsalar ka shine in kana yabon Annabi kana kiɗa. Sai ya ce in dai har kiɗa bai tabbata daga Annabi ba, wallahi shi kuma daga ya daina yi wa Annabi bege da kiɗa. Sun yi haka da Muhammad Kabir kenan, ko kwana 5 bai rasu.
Mai waƙa bege, wai sunan shi Fadar Bege, wallahi ban san shi ba. Kamin ranar ko sunan shi ban sani ba. Allah ya masa rasuwa, suka yi ta yada karamomin rasuwarsa, cewa waɗanda suka mai wankan gawa saboda wani irin ƙanshi da ya rinka tashi a jikinsa sai da suka haukace. Na ce to ni dai ba zan wanki wannan gawar ba.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji maganganu da wa'annan malaman guda biyu suka yi wa maganganun da yake cin karo da suna. Shi malam da yake cin karo da juna. Shi Malam Kabiru Gombe gashi ya ce shi bai ma san bai san Fadar Bege ba kwata-kwata, shi bai san ma Fadar Bege ba. Amma yanzu dan Allah ma jama'a ɗan duba wannan magana. Yanzu a ce akwai wani shahararren malami da ya shahara a Najeriya wanda duniya ta san shi kuma ana jin sa a su social media da ko'ina, a ce bai san Fadar Bege ba.
Ni na san dai akwai wa'anda, akwai malaman Izala da yawa da yawa wa'anda makusanta Malam Kabiru Gombe ne da suka san Fadar Bege, har suke yi masa raddi akan wasu abubuwa kamar kiɗan da yake haɗawa da waƙa, wanda su a ɓangaren Izala suna gani wannan haramun ne. Amma Malam Kabiru Gombe gashi ya rantse da Allah fa bai san Fadar Bege ba. Haka maganar take. Sannan shi kuma ga wannan malamin ya fito ya ci ya faɗa, ya ce Fadar Bege da Malam Kabiru Gombe an haɗu gaba da gaba sun tattauna, an ji tattaunawar da suka yi. To yanzu za mu ce a cikin waɗannan malaman Izalan wa'anni a cikinsu wanne ne mai gaskiya? Sannan ga Malam Kabiru Gombe ya faɗa ya ce lokacin da Fadar Bege ya rasu aka je aka binne shi, an ce saboda kabarinsa saboda tsabar ƙanshi da yake yi mutane har haukacewa suka dinga yi. Yanzu dai bara mu baku da Allah mutane, muna so a yi mutane a su zama alƙalai, a yi alƙalanci. Muna so mu ji ra'ayinku a cikin comment, a rubuta mana comment mu ji tsakanin shi wancan wannan malami da Malam Kabiru Gombe, shin waye mai gaskiya, waye ya yi magana wacce za a iya cewa ya yi ƙarya? To mun baro za mu tsaya a nan kamar yacce muka faɗa. Da Allah in ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo insha Allah za a sanar da kai, ƙararrawa za ta kaɗa ma. Sannan a yi mana sharing zuwa sassa daban-daban don 'yan uwa su ji. Muna so mu ji da Allah ra'ayin mutane da yawa, a yi mana comment mu ji da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun haɗu a karatu na gaba.